Saƙon tukunna. Ai muna ɓangaren manzon Allah, ɗaya ɓangaren shine mafi hatsari. Nan gashi suna kore darajar manzon Allah, nan kuma wayannan a'a, cin mutuncin manzon Allah suke yi a fakaice, suna da'awar wai kare manzon Allah suke. Wannan sun fi ko ina hatsari. Mu abin da muka sani, in ka da manzon Allah dan mabalinsa ya datti, hukuncin ka a kashe ka. Saboda me? Saboda matsayin manzon Allah da darajarsa, ba a bar wani abu na sofani ya zo wannan matsayin mukamin na nan an taba shi ba, ba a yadda ba. Shi sa kana yin wani abu sai kisa. Ai wannan abin ya faru da yawa a zamanin manzon Allah. Ko wani mutum a gansa Kabu dan Ashraf. Kabu dan Ashraf ɗin nan ai sakin harshe yake ga manzon Allah, ba wai kafirci sa kan shi ba, a'a, magana ya gaya manzon Allah. Annabi ya ce wa zai je ya kaso min shi? Aka samu wanda daga cikin sahabbai, Muhammad dan Maslama, ya ce ya Rasulullahi gani. Isa je ka iko je saro wuyan sai to da wuyan nasa. Aka samu wani shi ma ya tashi ya irin wannan rashin kirki a haƙƙin manzon Allah. Annabi ce wa za ka so min shi? Aka samu wani mai suna Abdullahi bin Atike, ita ya Rasulullahi gani. Ce kai ma je ka. Ya je ya saro kansa. To a ka'ida duk mutumin da ya zama mutuncin manzon Allah kisa ne, ba wata magana. Shi za domin ba za ka taɓa mutuncin manzon Allah ba sai a zuciyarka akwai wani abu. Shi za Allah ce la in lam yantahi munafiquna والذين في قلوبهم مرض والمرجفون في المدينة لنغرينك بهم ثم لا يجاورونك فيها إلا قليلا. سيتي ملعونين أينما سقفوا أخذوا وقتلوا تقتيلا. أين da wannan kaga an ce wa qutilu taqtila, ba sai an fasara ba, ba fasara. A kashe su kawai irin kisan kiyashi. Duk mutumin da ya taɓa mutuncin manzon Allah ko ya gaya manzon Allah baka, hukuncin sa kisa. Ko ba ka ce a ai wanda ya faɗa nake faɗa, wa ya gaya ma? An zamanin Maluku, wata rana Maluku yana zaune sai ga wani mutum ya zo ya ce ai Qur'ani halitta sa aka yi. Maluku ce wanda ya ce Qur'ani halitta sa aka yi, wannan mutumin kafiri ne. Wa ya zo da magana aka ce gashi Maluku, a je a kama shi, a je a kashe. Za a tafi, ce wallahi ni ba ni da faɗa ba, ni ma a wajen wani naji. Sai ce ba ruwanmu, a wurin ka mu muka ji. Shi ne abin da malamai suke faɗa. In mafaɗin magana wawa ne, kai da kama kana maimaita ba. Shi yasa magabatan mu ko irin wannan rashin kunya aka yi ko rashin sakin harshe ga manzon Allah, ba za ka taɓa sun ce zagi ba. Shi za nake maimaitawa, ka ce zagi sannan ka faɗi sunan manzon Allah a gurin, shi ma sabo ne, sabo ne. Dama dama ka ce an saki harshe ga manzon Allah ko an yi mummunan ladabi ga manzon Allah. Hukuncin mummunan ladabi ga manzon Allah kuwa shine kisa, ba wata magana. Dan wannan sai an ji lahira. Ko mu mutum tuba yi, jama'a mu gane wannan. Idan mutum ya saka shi ga manzon Allah sai ya ce jama'a na tuba, to tuban ka tsakaninka da Allah zai amfane ka, amma sai an ji lahira. Amma mu a nan duniya sai an kashe ka. Haka ka'ida take. Saboda haka Allah ka kiyaye mu, Allah ka tsare mu, ka tsare mana imani. Wallahi jama'a, wani bala'i ne ya shigo mana ƙasar mu, ba dan Allah ya kawo mana wani ɗauki ba da muke roƙon Allah ya cika mana wani ɗauki. Domin har yanzu akwai yan barbishin suna nan suna yawo, suna ta feffesa ƙiyar tasu a gurin inda suka za su iya fesawa. A satin nan wani yaro daga cikin yara, ni ban san shi ba, a ina ya samu lambar waya ta ohu ba ta nan dama da yawa available, kawai sai turo mun hotuna na katun wai wanda aka yi wa Annabi Muhammadu. Da na kalli, ban buɗe su gaba ɗaya ba, na kalli ne sai na fuskanci mutumin nan ban gane, sai na buga masa masa Allah, me ya ma'anar tura mun wa'annan hotuna? Ai abin da zai faɗa, ba ku ne malamai ba, tunda kuma kuna zuwa kuna yin muƙabala kaza kaza kaza, ku je ku yi saboda haka gashi nan ku ji irin ƙalubalen da arna suke yi wa musulunci kaza kaza kaza. To kusa abin da ya mamaki, idan za mu gane Allah ya wadaran jahilci. Da na zo muka ɗan yi wata magana, sun ce ai Allah ya ce wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minina nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'at masira. Kun san me ya ce mu? Sai to wannan abin da ka ja ba mu sani ba, aya Qur'ani ce ko hadisi ne? Sai dan Allah wannan aya magana shi dan Allah jama'a, wallahi alazim haka muke da wannan bawan Allah. To irin wayannan ba aka samu aka tusa wa irin wannan aqida, sai kawai mutum gan shi yana kumburi, wai annabi zo karewa. Ba lokacin banza, ka je ka yi ilimi tukunna kafin ka zo magana kare manzon Allah. Kare manzon Allah kuma tuni Allah ya kare manzon Allah.
Allah ya ce wallahu ya asmuka minan nas, ba abin da zai shafi annabi Muhammadu. Duk masu wannan shegantakun arnan ne, yaran su ne daga cikin musulmai wanda suke da musulunci, domin wallahi wanda ya taɓa musulunci manzon Allah sau ɗaya ya bar addinin musulunci gaba ɗayansa. Saboda wanda yake wannan je ya gama shirmansa na banza, amma wallahi manzon Allah yana nan a shafe. Manzon Allah sallallahu alaihi yadda Allah ya kera shi tun ina mai yan shekaru kahilan da hina ake samun sa, to haka manzon Allah raski, ba abin da ya shafi mutuncin manzon Allah. Surutun kake yi ka je ƙara surutunka, ka je ƙara ta, amma annabi Muhammadu tsatsarka ne. Allah ya tsarkake annabi, Allah ya ba mu albarkacin manzon Allah. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullahi lakum. Assalamu alaikum wa rahmatullah.